To, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi. Wannan ƙoƙari da aka yi na ƙwato wa'annan yara guda 23, uku cikinsu 'yan mata ne, aƙalla guda biyun sun girma, wanda ake nema a tafi da su ƙasar Saudiya kan su je su yi aikin bauta. Wannan kuma 'yan ƙananan yara ne wanda wani ya ɗauke su daga Kaita, daga Katsina da Nijar, zai kai su Nasarawa. To ni dai mun san da ana zuwa gabas karatu, mun san lokacin da koma yamma karatu, domin in ka te Nasarawa daga nan ka koma yamma, so ko shakka babu ba karatu za a kai wannan yaran ba. Idan an kama su ne wajen Potiskum ko Azare, to ana iya sa ran cewa sun tai gabas karatu, amma dai an kama su sun tai Nasarawa sun yamma, ba lokacin da muka san karatu ya koma inda ba shi.
Well, na zo ne da yara 23 wanda aka samu za su tafi, za a kai su Keffi, za su je a kai su makaranta allo. Kuma yaran daga 23 ne. Ages na to be daga shekaransu daga 6 zuwa 20 ne. Kuma malamin da zai kai su yana hannu yanzu, ana binciken shi. Kuma yanzu binciken nuna cewa already ya wuce da yana da yara 40 a Keffi. So yanzu ana aiki a kansu a tabbata cewa yaran da wuce da su, su ma a dawo da su a kai ma iyayensu. To abin da zan ce dai, ya kamata dai batun almajiranci ba wai ana ba ne, amma ya kamata a nemo makarantu kusa da gida wanda kowa ya je makaranta ya yi karatu, in an gama karatu sai ya koma gidan iyayensu, ya fi alheri.